الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1443, daidai da 2 ga watan Afril, shekara ta 2022. Wannan shine kasan na uku na muƙaddiman tafsirin wannan shekara da 1443. Wannan muƙaddima mun mata take da alamomin da zai bayyana gare ni da kai da ku a tantance cewa mu ɗin masu ƙaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƙauna ta gaskiya. Duk mutumin da ya koma ga Allah bai ƙaunan annabi ƙauna ta gaskiya, ba zai rabauta ba, ba zai samu tsira a wannan rayuwa ta duniya ba, kuma ba zai tsira a rayuwar lahira ba. To ya ƙaunar manzan Allah take? To mala ya shimfiɗo mana bayanai masu matuƙan muhimmanci a karatuttuka biyu da suka gabata. A yau ya ce: wala shakka annal jami'a baina ta'allumil Qur'an wa ta'alimahu mukammilun li nafsihi wa li ghairihi. Babu ko shakka, duk mutumin da ya zan ya tsaye wajen koyon karatun Alkur'ani sannan da koyar da shi, to wannan mutum ya cika kanshi kuma yana ƙoƙarin cika wani shi. Koyon karatun Alkur'ani, koyon karanta baƙin shi, iya karatun shi da ba kowane harafi haƙƙin shi, da koyon ulumul Qur'an, da koyon tafsiri da usulul tafsir, da duk abin da yake da alaƙa da wannan. Bayan ka iya, to kuma kai ƙoƙari ka sa wasu su masu iya. Jami'un bainan naf'il qasir wan naf'il muta'addi. Mutumin da yake koyan karatun Alkur'ani kuma yake koyar da shi, ya hada tsakanin amfanin da zai taƙaita a kan shi da kuma amfanin da zai amfanar da wani shi. Duk lokacin da aka zauna tafsirin Alkur'ani mai girma, mai tafsirin yana amfana, sannan wasun shi su ma suna amfana. Da wannan ne muke kira ga al'umman annabi mai ƙoƙari mu raya wannan wata na Ramadan da karatun Alkur'ani da kuma karantar da shi, tafsirin Alkur'ani da zama sauraren shi, da duk abin da malamai suka shiryo suka zo mana da shi domin ya amfanar da mu. Musa lissafi, in mu ne yau, ba mu ne gobe ba. In yau da mu ake damawa, gobe da wasunmu ne za a yi.
Bai yi wa watan wata rana, ƙila a bana, ƙila a baɗi, ƙila a wasu shekaru masu zuwa, wani ne zai zauna a nan ya maku tafsirin Alkur'ani ba ni ba. Ƙila wasunku ne a waɗannan shekaru za su zauna nan su saurari karatun Alkur'ani da tafsiri ba ku ba. Yanzu daman da muke da ita, mai ƙoƙari mu ci moriyan wannan dama kafin mai daman ya anshi abin shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. ولهذا كان أفضل وهو من جملة من أنا سبحانه وتعالى بقوله. Mala yake cewa mutumin da ya koyi Ƙur'ani kuma yake karantar da shi, yin wannan aiki shine mafi daraja da falala, kuma ya shiga cikin gayyan bayan Allah maɗaukin sarki wanda Allah da kanshi yake magana a kansu, inda yake cewa: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Allah ya ce babu mutumin da yake zance mafi kyau sama da mutumin da ya tsaye wajen kira zuwa abi Allah, kuma ya tsaye da kanshi wajen aikata ayyuka na ƙwarai, kuma yake ƙoƙarin ɗora al'umma akan wannan aiki na ƙwarai, sannan ya tabbatar da cewa shi ɗin nan yana daga cikin musulmi. Kun ga wannan ayan tana ɗauke da abubuwa masu yawan gaske. Abu na farko, duk wata magana da za ka yi a duniyan nan, ba wata magana mai inganci irin ka kira abi Allah. Babu kayan aikin da za ka yi amfani da su wajen kiran al'umma su bi Allah irin Alkur'ani da sunna. Duk wani harka da za a ce a faɗakar da al'umma, a nisar da su, a nuna masa abin da ya kamata, a bi hanyar mawaƙa ko 'yan wasan kwaikwayo ko waye-waye, duk wannan an ɓata hanya. Kuma duk abin da ake yi ba gaskiya ba ne. Allah maɗaukin sarki da kan shacin Alkur'ani ya ce zance mafi kyau shine zancen da aka yi wajen kira zuwa a bi shi. Allah maɗaukin sarki bai sa mawaƙa ko 'yan wasan kwaikwayo da kowane nau'in mashirmanta su kira a bi shi ba, sai ta hanyar Alkur'ani kaɗai. Sannan kuma aka yi kira zuwa ga aiki na ƙwarai da biyayyen Allah. Wannan shine aikin malamai laila nahar, shine wajibin da ke kan shugabanni da iyaye da duk wani mai ƙarfin faɗa a ji ga wata al'umma ko wace ce ita. Sannan ya ce ni ina daga cikin musulmi. Kene yanzu bayan da za ka ɗauko zancen wani kafiri ko wani azzalimi ko wani fasiki ko wani mulhidi ka ce wai za ka yi ma al'umman musulmi wa'azi da shi, saboda wannan ba musulmi ba ne. Duk abin da yake faɗi ya birge ka, akwai na musulmi wanda ya fi wannan. In baka samo zancen wani musulmi da ya fi wannan ba, ina ka jingine Alkur'ani? Ina ka jingine hadisan manzon Allah? Ka ɗauko su. Zance mafi kyau, mafi inganci, mafi daɗi shine Alkur'ani, littafin Allah. Mala ya ce wa du'a ilallahi ta'ala ya bi umurin shatta. Kun ga kira zuwa ga abi Allah maɗaukin sarki, to yana faruwa ta hanyar al'amura daban-daban. Min jumlatiha ta'alimul Qur'an, daga ciki akwai karantar da Alkur'ani, kira ne akan abi Allah. Wa huwa ashraful jami'. Duk wani harka da duk wani tsari da duk wani yanayin da za a kira al'umma a ce zo su bi Allah, to amfani da Alkur'ani wajen wannan aiki ya fi kowanne. Al'imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo waɗannan bayanai cikin littafin shi mai suna Fathul Bari. Mala ya ce wal Qur'anul Karim, Yu'ti li hamilihi maziyya an gairihi. Kun ga duk mutumin da ya haddace Alkur'ani, mutumin da ya haddace wani ɓangare na Alkur'ani, mutumin da ya je makaranta yake koyan karatu ko koyan tafsiri na Alkur'ani mai girma, to Allah maɗaukin sarki yakan yi mai wani baiwan daraja da ɗaukaka, yakan zubo mashi albarka ɗoriya a kan wani da ba shi ba. Haisu takunu lahu awwaliya fi imamatin nas, ta yadda mutumin da yake da haddan Alkur'ani mai girma shine shari'a ta gabatar a farko wajen abin da ya shafi jagorantar sallah a lokacin da za a tsaye da sallar. Annabi ya ce, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda zai limantan al'umma a wajen sallah ta khamsu salawat ne, sallan juma'a ne ko ta idi, sallan roƙon ruwa ko ta kusufi, sallan jana'iza, kowace irin sallah ce, to wanda ya fi su iya karatun littafin Allah, wanda ya fi su haddan Alkur'ani, shi ake gabatarwa a farko. Shi yasa idan aka ce yau ga al'umma sun yi mutuwa ko an kakkashe su, an yi mutuwa na gayya, to idan aka zo saka mutane a cikin kabari, ana gabatar da mahaddacin Alkur'ani ne. Abin da ake nufi shine, idan aka ɗauko gawakin gasu nan, to sai an tambayi kowanne a faɗi haddin shi. Wani ya haddace 60, to sai a ɗauke shi sai a fara sa shi a gaba. Shi ko wani 50 ya haddace, to yana bayan shi. Wani ya haddace 45 ne, yana bayan mai 50. Haka haka haka, hatta a shiga kabari tafiya wurin Allah, mahaddacin Alkur'ani shi ake gabatarwa a farko. Da za a zo da gawawwaki makabarta, za a binne su, kowa an haƙa mai kabarin shi daban, sai ga gawawwakin an zo da su baki ɗaya, to za a jira sai an gama binne mahaddacin Alkur'ani ko wanda ya haddace ɓangare mafi yawa akan sauran da ba su haddace kamar nashi ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Hatta wajen shigar da mutum cikin kabari, mahaddacin Alkur'ani shi ke sahun gaba. Wannan harka ce ba ta wasa ba. Wannan hadisi al Muslim ne ya ruwaito shi. Bal mala ce ba ma nan ba, inna sahibal Qur'an yawmal qiyama takunu manzilatuhu inda akhir ayatin yaqra'uha. Kun ga makarancin Alkur'ani wanda ya haddace Alkur'ani, har a lahira a filin kiyama, to yana da darajan da Allah maɗaukin sarki zai kimanta shi da ita. Alkur'ani zai cece shi, zai shiga cikin inuwan al'arshi. Sannan idan ya shiga aljanna, za a sa shi karanta Alkur'ani, inda haddan shi ta tike, to nan ne aljannan shi. Mala ce, an Abdullahi bin Amrin anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Abdullahi dan Amr ya ce annabi ya ce, yuqalu iqra wartaqi. Za a ce ma mai Alkur'ani, karanta, ana upgrading darajanka a aljanna. Warattil, ka karanta shi daki-daki, kama kunta turattilu fi duniya, kamar yadda ka kasance kana karanta Alkur'anin daki-daki, dalla-dalla a duniya. Fa inna manzilaka inda akhiru ayatin taqra'uha. Aljannan ka za ta tike ne ƙarshen inda ayanka ta tike. Shi yasa wanda ya je makarantar Alkur'ani ake karantar da shi Alkur'ani yake haddacewa, kaji alherin da yake ɗauko makan shi, kaga darajan da yake samu. Kina idan haddanka tana nan gyan ta zube ba, to aljannanka na can ƙololuwa tare da su manzan Allah kenan. Jama'a, ma da cin Alkur'ani abin wasa ne? Na'am.
A lahira za a kwatanta shi da wani mai mulki na duniya a ɓangarorin mulki kowane iri ne? Sanda mahaddacin Alkur'ani yake can yana muƙi-muƙi a aljannan shi yana hutawa, su kuma 'yan duniya suna can suna fuskantar hisabi a hannun mai duka. Sai kai wasa da daman da kake da ita yanzu, daman da za ta iya subuce maka gobe. Wani hadisi al-Imam Abu Dauda al-Sijistani ya ruwaito shi. Fahazal fadlul azim, kun ga wannan falala babba, wa manzilatul karima, wannan matsayi na karamci, allati yatatallau ilaiha ulul albab, wanda masu hankali suka hasaso ta, suke ɗiban jikinsu su je a koya masu Alkur'ani su iya, suke ɗiban 'ya'yansu su kai a koya masu Alkur'ani su iya, wa ahlut tumuh, da waɗanda suke da kwaɗayin su dace da wannan daraja, la yasilu ilaiha ahadun illa in kana min ahlil Qur'an almuwadhibina ala tilawatihi. Sun fahimci cewa ba wanda zai samu wannan daraja sai ahlul Qur'ani, waɗanda suka lazimci Ƙur'anin. Mun gano wannan da kyau ko? Suke karatun shi kullum a kowane lokaci. Alharisina ala ta'allumihi wa tadabburihi, kuma waɗanda suke da kyakkyawan kwaɗayi akan koyon Alkur'anin da kuma tadabburin ayoyin Alkur'anin. Idan baka san fassarar Alkur'ani ba, ta ya za ka yi tadabburin Alkur'ani? Kenan dan ka iya karatun shi kuma dole sai ka je an koya maka fassara da tafsirin Alkur'anin. Al'amilina bihi almuqimina li hurufihi, su ne waɗanda suke aiki da abin da suka koya na Alkur'anin, sannan suke karanta shi ta hanyar ba kowane harafi haƙƙin shi wajen karatu. Wa hududuhu, sannan suke ba Alkur'ani kowane irin haddi nashi, wa ma'arifati ahkamihi, da ƙoƙarin sanin hukunce-hukunce, wa hikamihi, da hikimomin da ke zankame cikin Alkur'anin, wa halaluhu wa haramuhu, kuma suke ƙoƙarin sanin abin da yake na halal da kuma abin da yake na haram wanda Alkur'ani yake bayyanawa, domin wanda aka umarce su su ɗauka, wanda aka hana su su nisance shi. Wa hazihi sifatul mu'minin almuttabi'ina lirrusul. Kun ga waɗannan siffofin da kuka ji? To su ne siffofin muminai waɗanda suke mabiya manzanni. Ɗan uwa, idan ka ga ba ka da waɗannan siffofin, wallahi ka shiga uku. Domin waɗannan su ne siffofin waɗanda suke mabiya manzannin Allah dangane da abin da ya shafi littafin Allah. Wahum, su waɗannan su ne cikakku da Allah maɗaukin sarki ya cika su a kawunansu, almukammili na ligairihim, kuma kullum suke ƙoƙarin su cika wasunsu. Haka Ibn Kasirin ya ambata a littafin Fada'ilul Qur'an, yake nuna darajojin waɗanda suke ƙanƙame Alƙur'ani mai girma wajen koyon shi da kuma koyar da shi, da nuna cewa waɗannan su ne al'umman Annabi na gaskiya, mabiya manzanni na haƙiƙa, waɗanda su ne ahalullahi. Wa min fadli ta'allumil Qur'an wa ta'alimihi anna fi dhalika istijaba li amri rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana daga cikin abin da malamai suka ambata na falalan Alkur'ani, koyan shi da kuma koyar da shi, shine ansa kira ne na manzan Allah, wanda Annabi yi kuwa a hadisin da Abu Huraira, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yadda, ya ruwaito cewa Annabi yana cewa: "Ta'allamul Qur'ana", jama'a ku koyi Alkur'ani. Jama'a, muna da wani kamar manzan Allah? Eh, manzan Allah ya ce Ta'allamul qur'ana, jama'a ku koyi alqur'ani, faqra'uhu, ku karanta alqur'anin bayan kun koya, wa qara'uhu, fa inna mithlu man ta'allamahu faqara'ahu wa qama bihi kamasalu jirabin mahshuwun miskan. Misalin wanda ya je makaranta ya koyi karatun alkur'ani, ya iya, ya riga karanta shi kuma yana koyar da wani, kamar buhu ne wanda aka zubo turare a ciki. Ya fuhu birihihi kulli makanin, duk inda aka bi da wannan buhun da aka zuba ma turare, hasken ba zai baɗa ko ina ba. To shine alherin da ke tattare da mutumin da ya koyi karatun alkur'ani, albarkan yana yaɗuwa ko ina kamar yadda ƙanshin turare ke yaɗuwa. Wa mithlu man ta'allamahu fayarqudu, amma misalin mutumin da yake koyan karatun alkur'ani ya iya, ya je kwanciyar shi ta ɗugan bacci ko ya zauna ya ta fesa hira, wa huwa fi jawfihi, alhalin kuma ya haddace alkur'anin ko ya haddace wani ɓangare na alkur'anin, kamar jarabin waƙe, kamar misalin wani buhu ne da aka kulle turare a cikin roba ko a cikin kwalba, aka saka a cikin buhu, sai a wuce kusa da kai da tarin turare a cikin wancan buhun da ke cikin roba ko kwalabe, za ka ji ƙanshin shi? Ba za ka ci ba. Kisa duk mutumin da yake hadda kuma yake kwanciyin shi ƙi karanta alkur'anin ko karantar da shi, an samu matsala. Ko wanda ya iya tafsiri ƙiri-ƙiri ga al'umman da ke buƙatan yi masa tafsiri su amfana ya ƙi, to shi ma misalin shi kenan. Wani hadisi al-imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. Wa qala ibn Sahnun, al-imam ibn Sahnun ya ce fi adabil muta'allimina fi atharin an Usman fi qawlihi ta'ala. Malam Suhunun a cikin littafin Adabul Muta'allimin ya kawo wani asari daga Sayyidina Usman dangane da fassara maganan Allah da ya ce summa awrasnal kitaban ladhi nastafaina min ibadina. Allah madaukin sarki ya ce muna gadar da wannan littafin namu ne ga bayin da muka zaɓa. Kenan idan ka ga ka iya karatun Alkur'ani kana haddin shi, to kai ɗin kana daga cikin bayin da Allah maɗaukin sarki ne ya zaɓa. Idan ka ga ba ka koyan littafin Allah ko ka koya ba ka iya karanta shi, to ba ka daga cikin bayin da Allah maɗaukin sarki ya zaɓa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ba ka ciki sam. Ƙala, sai Malam Suhunun ya ce kullu man ta'allama alquran wa allamahu, kaga duk mutumin da ya koyi karatun Alkur'ani ke koyar da shi, fa huwa mimma astafahu Allahu min bani Adam. Hakika wannan yana daga cikin bayin da Allah maɗaukin sarki ya zaɓa daga cikin 'yan Adam. Kina yanzu wannan damuwan da muke ganin muna ciki, ka zauna ana tafsiri cikin zafi, ka zauna cikin kunci da damuwa, kana jin ɓacin rai, yanayin bai ma ba, duk wannan makirci ne daga Iblis, domin yana kokawan ya fidda kai daga cikin zaɓaɓɓun bayan Allah, ya raba ka da wannan darajar da wannan kiman, a waye gari ka yi baya, ka wulaƙanta, ka tozarta. Shine aikin da yake ƙoƙarin yi lela nahar. Malam ya ce bal inna sahibal Qur'an yuqaddimu ala ghairi fi halati dafni ba'da al-mauti. Kaga makarancin Alqur'ani ana gabatar da shi yayin binne mutum a cikin kabari. Falau jama'a aksaru min wahidin fi kabarin, kaddara da za a sa mutum sama da ɗaya cikin kabari, lakana awwaluhum wada'an fil qabri sahibul Qur'an. Misali da wannan za su riko wannan gawan, wannan su riko wannan su riko, sai aka ce na ƙarshen can shi ya fi kowa hadda, to sai an matso da shi, an kawo shi, an sa shi a kabari, ba za a fara sa kowa ba sai shi. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Ba za a fara sa kowa ba sai wannan makaranci, mahaddaci, masanin Alkur'ani.
Yanzu wannan bai nuna mana darajar Alkur'ani da falalin shi? Wannan bai kwaɗaitar da mu mu zabara mu koyi Alkur'ani don mu samu wannan darajar? Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Wa min an-nusus as-sabiqa yatabayyanu lana fadlu ta'allum al-Qur'an, sawa'un fi khalaqat aw al-madaris aw bi'at at-tarbawi al-ukhra. Mala yake cewa kaga waɗannan hadisai suna bayyana mana falalan koyon karatun Alkur'ani da tafsirin shi. Shin wannan karatun Alkur'anin ana yin shi ne a halakat na koyon karatun Alkur'ani, ko a makarantu, ko a wurare da aka ware na musamman domin tarbiyyan al'umma kan Alkur'ani? Mun gano wannan? Duk inda za ka je ka koyi karatun Alkur'ani, akwai alheri mai yawan gaske. Ka tsaya ka iya Kur'anin nan domin alherin da zai zo maka. Wa anna i'rad ay mujtami an al-inaya bi ta'allum al-Qur'an wan nazar fi kitabillah wa tafahumihi wal amalu bihi min a'zam al-manakir. Malai ce kaga juya ma Alkur'ani baya, mutum ya ƙi zuwa ya koyi Alkur'anin sam, tilawan ka kasa iyawa, bayan ka iya ka ƙi zama a majalisin tafsiri a koya maka Alkur'anin, bayan ka iya karatun Alkur'anin, ka iya tafsirin, ka daina buɗe Alkur'ani kana karantawa, kana takaman da cewa wai ai ka haddace. Buɗe Alkur'ani kana karanta baƙin shi kanshi ibada ne. Mun gano wannan da kyau ku? To mala ya ce yin haka ta hanyar juya ma Alkur'ani baya a wannan tsarin, to yana daga cikin manya-manyan munkarai, wa ashna'uha, kuma mafi munin abubuwan ƙi a shari'a. Wa in zanna fa'iluhu annahum ala hudan, ko da masu irin wannan sakacin suna tsammanin ai mu musulmi ne, ai mu shiryayyu ne, ai ba sai ka haddace Alkur'ani duka ba. Kai, ka je ka koyi karatun Alkur'ani, ka riƙa yi, ka kiyaye, ka haddace, shine kaɗai za ka zauna lafiya. Al'imamin Shankiti ya faɗi wannan bayanai a cikin tafsirin shi mai suna Adwa'ul Bayan. Kun gano wannan da kyau ku? Ka zauna baka koyin karatun Alkur'ani, ka shiga uku duniya da lahira. Ka zauna baka koyin tafsirin Alkur'ani, ka shiga uku. Ai ma ka je ka koyi wani abin da Bature ya tsara domin watan wata rana ka samu aiki a baka kuɗi. Don me ba za ka koyi karatun Allah wanda bayan ka mutu za a baka aljanna ba? Menene Annabi ya maka na laifi? Zuwa maka da Alkur'anin laifi ne? Eh, da kai ba za ka je ka koya ba? Kowa ya ƙoƙarin in gidansu ba alarammomi, ya mai da gidan gidan alarammomi. In akwai alarammomi, ka zama daga cikin jerin gwanon waɗannan alarammomin. Ka zama malamin tafsiri a gidanku, malamin tafsiri a unguwanku. Ka tsaya ka fahimci Alkur'ani kyakkyawan fahimta. Yin haka yana nuna kai ɗin nan mai ƙaunar Manzon Allah ne. Malai ce bal inna min ulama man faddala ta'alim alquran wa ta'allumuhu. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce duk wani aikin da mutum zai yi a duniya, to bai kai koyan Qur'ani da kuma koyar da shi ba. Wa qaddamahu alal jihad fi sabilillah, har ma malamai suna ganin ka je ka koyi Alkur'ani ya fi ka fita jihadi, wanda shi Alkur'anin nan, jihadin da Annabi ya ce shine zarwatu sanamil Islam, to Qur'ani na sama da shi. Faqad su'ila Thawri an al-jihadi wa iqra'il Qur'an. An tambaya al-Imam Thawri da mutum ya tafi jihadi da ya zauna ya tara al'umman musulmi yana koyar da su Alƙur'ani, wanne ya fi? Farajjaha Thani, sai al'imamu Thauri ya ce kai, ya zauna ya karantar da al'umman Annabi Alƙur'ani ya fi ya tafi jihadi. Wahtajja bil hadisi sabiq, ya kafa hujja da hadisan da muka karanta su a baya. Wannan bayani yana nan a cikin Fathul Bari na Ibn Hajarin. Wa yaqulu Ibn Kasirin, haka al-Imam Abul Fida Al'imam Ibn Kasir yake cewa akhbara ta'ala an al-Qur'an al-azim allazi anzalahu ala nabiyihil karim. Allah maɗaukin sarki da kanshi da ya saukar da Alƙur'ani ga annabin shi, ya ba mu labarin cewa qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku daga Ubangijinku, wa kitabun mubin, da littafi wanda yake bayanin komi. Ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, kaɗai wanda ya nemi yardan Allah shi kaɗai Allah yake shiryarwa. Kenan duk wanda ya nemi sanin wannan Alkur'anin, karatun shi da kuma tafsirin shi, to shi ya nemi yardan Allah, kuma shi kaɗai Allah zai shiryar. Zai shirya da shi subulas salam, hanyoyin aminci a duniya, hanyoyin aminci a lahira. Shi yasa in kana neman cikakken tsaro da aminci duniya da lahira, ɗan uwa, Alkur'ani za ka riƙe. Ai turuqun najati was salama wal manahij al istiqama, duk wani manhaji na addini da zai tsaye da kai ba tare da shiga cikin bid'a da son zuciya da abin da zai jefa ka cikin fushin Allah ba, to Qur'ani za ka riƙe. Duk wani ruɗani da ake ciki yau a ƙasan nan, na abin da ya shafi tsoro, na abin da ya shafi tattalin arziki, na abin da ya shafi siyasa, na abin da ya shafi kaza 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 kaza, ku riƙe Alkur'ani za ku ga haske. Mala ya ce wai na jihim bihi minal mahalik, kuma Allah madaukin sarki zai tsiratar da al'umma daga duk wasu abubuwa na hallaka. Wa yuwaddihu lahum abyunul masalik, kuma Allah ba zai bar al'umma cikin fagauniya ba muddin suka riƙe Alkur'ani, face sai ya nuna masa hanyar tsira mafi inganci. Fa yasrifu anhumul mahzur, duk al'umman da suka riƙe Alkur'ani da kyau, duk wani al'amarin damuwa da kunci sai Allah maɗaukin sarki ya kauda musu. Wa ya hasulu lahum bihi an jabil umur, sannan duk wani abu na daraja, duk wani abu mai tsada da kima, Allah maɗaukin sarki zai tattaro ma waɗanda suke hidimta ma Alkur'ani ta hanyar koyon shi da koyar da shi da ƙoƙarin sanin ma'anonin shi da tafsirin shi da kuma shiryar da al'umma. Wa yanfi anhum dalala, sannan Allah zai kare al'umma daga duk wani al'amari na ɓata. Wa yarshuduhum ila aqwami hala, duk yanayin da al'umma suka shiga na ruɗu, to waɗanda suka riƙe Alkur'ani, Allah maɗaukin sarki zai shiryar da su ga yanayi mafi inganci. Duk wata fagauniya da ruɗani ba za su taɓa samun kansu a ciki ba. Waɗannan bayanai suna cikin tafsirin Qur'an al-Azim na al-Imam Ibn Kasir Dimashki. Har ila yau Mala ya ce wa qala Ibn Mas'udin radiyallahu an, al-Imam Ibn Mas'ud, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce ta'allamul Qur'ana, jama'a ku koyi Alqur'ani, watluhu, in kun koya ku yawaita tilawan shi, fa inna lakum bi kulli harfin ashara hasanatin, ku sani duk harafi ɗaya da ku karanta kuna da lada 10 ne. Wa fi sunan mimma zakarnahu kasir walhamdulillah. Qala Muhammad bin al-Husayn fayanbaghi lil muslimina an yattaqullaha wa yata'allamu al-Qur'an. Mala ya ce abin da ya dace ga musulmi duk inda suke, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, 'yan birni da 'yan ƙauye, masu arziki da talakawa, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, su ji tsoron Allah su koyi karatun Alkur'ani. Wa ya ta'allamu a hakamahu, sannan su yi ƙoƙarin sanin hukunce-hukuncen shi. Shine za mu yi a cikin tafsirin da za mu yi. Faihallu halalahu, ta haka ne za su iya halattar da abin da yake na halal ɗin Alkur'ani, wa yuharrimu haramahu, kuma su haramtar da abin da yake na haramun da Alkur'ani ya ce haramun ne. Wa ya'lamu wa ya'malu bi muhkamihi, sannan su yi aiki da abin da Alkur'ani ya tsara.
Wa yu'minu bi mutashabihihi, sannan su imani da abin da yake mutashabihin Alkur'ani. Wala yumaruna fihi, kada musulmi su koma suna musu da gardama dangane da abin da ya shafi Alkur'ani. Wa ya'lamu annahu kalamullahi ta'ala, ko musulmi su sani Alkur'ani maganan Allah ne, ghairu makhluq, Alkur'ani ba halitta ba ne. Fa in aradahum insanun jahami, a matsayinka na musulmi idan wani mutum ba jahami ya ce ma makhluqun, Alkur'ani halitta ne, aw qala alqur'an kalamullah wa waqafa, ko ya ce maka Alkur'ani maganan Allah ne sai ya shiru, aw qala lafzi bil qur'ani makhluq, ko lafazin nan da nake yi na Alkur'ani shi halitta ne, aw qala hazal qur'an hikayatan an lima fil lawhil mahfuz, ko ya ce wannan Alkur'ani ai hikayan abin da yake cikin lawhul mahfuz ne, fa hukumuhu an yuhjar wala yukallam. Hukuncin irin wannan mutum kar ka sake ka ƙara magana da shi ko zama da shi, ƙaurace mai shine wajibi. Abin da mala yake sai ya gaya maka a nan, bai halatta ka koyi Alkur'ani a wajen ɗan bida'a ba, bai halatta ka sawar tafsirin ɗan bida'a ba, bai halatta ka yi mu'amalan addini da duk wani ɗan son zuciya ba. Dole ne ka nemi sunni na gaske wanda zai koyar da kai addinin da zai haɗa alaƙanka da manzan Allah. Shi yasa mai littafin Ahalari ya ce, wala ya hilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Bai halatta ga kowa ya aikata kowane irin aiki ba, ba ce sai ya san hukuncin Allah kan wannan aikin. Jama'a mun gani, idan baka sani ba sai ya ce wa yas'alal ulama, ka je makaranta ka tambayi malamai. In ka tashi koyi sai ce wa yaktadi bis sunna bil muttabi'ina lis sunna. Ni ba ruwana wallahi, ni kowane malami malami na ne, ina bin kowa. To sai ka fi kowa shiga ruɗani duniya da lahira kuwa. Allah shi kyauta. Mahala ya ce wala yusalla khalfahu, irin wannan bajahame da ke cewa Alkur'ani halitta ne, in ya wuce zai limanci ba abin shi sallah. Wa yuhadharu minhu, kuma ana tsoratar da al'umma shi da taka tsantsan da bin shi. Wa alaikum ba'da zalika bis sunan an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, bayan kun iya Alkur'ani tsaf, umarnin da ake muku shine ku riƙe sunnonin manzon Allah wa sunan ashabihi radiyallahu ta'ala anhum, da kuma riƙo da sunnonin sahabbai da suke fassara hadisan Annabi, wa qawlu tabi'in, da bin karantarwan tabi'ai, wa qawlu a'immatil muslimina, da bibiyan zantuttuka da fassarori da bayanan malaman musulmi waɗanda suka biyo bayan sahabbai da tabi'ai da kyautatawa, ma tarkil mira wal khusuma, tare da duk wani abin da zai haifar da gaddama da musu da saɓani da rabuwan kai cikin al'umma, ku nisance shi. Wal jidali fid dini, ba a son ya zamanto musulmi suna jidali, suna ɗauke ba daɗi, suna musu da gardar dami cikin al'amarin addininsu. Faman kana ala hadha tariq rajautu lahu min Allah ta'ala kulli khairin. Duk wanda ya riƙe waɗannan bayanan da muka yi gam ya kuma tsaye a kansu, to muna sa mai ran samun dukkanin alkhairai a wurin Allah. Wasu azkuru ba'da zalika ma la budda liman kana hadha madhhabuhu wa ilmuhu amila bihi min ma'rifatil iman wa shari'atil islam halan ba'da halin. Wallahu al-muwaffiq li kulli rashad wal mu'in alayhi in sha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dukkanin abin da ya kamata mu yi wa al'umma bayani da izinin Allah a cikin wannan tafsiri na abin da ya kamata su kula na aƙida, abin da ya kamata su kula na abin da ya shafi ibada da mu'amala da kyawawan ɗabi'u, da duk abin da ya dace za mu bayyana ma al'umma su da izinin Allah a wannan tafsiri na wannan sura, Suratu Sad.
Kamar yadda yan uwa suka sani, mun karkare tafsirin ayoyin Suratu Safat, kuma da izinin Allah za mu shiga tafsirin Suratu Sad bayan waɗannan muƙaddima da muka gabatar, saboda farkar da 'yan uwa da sa mana ƙaimi dangane da jajirce makoyan Alkur'ani da tafsirin shi, musamman a waɗannan kwanuka na watan Ramadana. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Malai ce: Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Sad Makkiya. Ita wannan Suratu Sad sura ne da Allah madaukin sarki ya saukar da ita a garin Makka. Ma'ana, sanda suran ta sauka, Annabi yana zaune yana rayuwa ne a garin Makka. Wahiyar 88 aya. Ita wannan sura tana ɗauke da ayoyi 88 ne. A cikin Tafsirul Munir, malamin yake cewa tasmiyatuha, raɗa ma wannan sura da za mu fara tafsirinta daga yau da izinin Allah cewa Suratu Sad, to an raɗa mata wannan suna ne liftitahiha bi hadhal harful arabi, saboda Allah ya fara suran ne da wannan harafi, balaraban harafi daga cikin huruf alhija'i al-thamaniya wal ishirin. Huruf alhija'iyya, kamar yadda ɗalibai suka sani, haruffa ne guda 28. Liddilalati ala anna hadha al-Qur'an al-azim mukawwanun wa manzumun min huruf al-hija'i al-arabiyya, domin a nuna ma duniya cewa wannan Alƙur'anin da ya gagari gagararrun mulhidai, to fa waɗannan haruffa na hija'i da su aka yi. In suna da ja, ga haruffan na a ɗakin kowa daga cikinsu, su ɗibo su zo su yi irin shi a gani. Wa ma'a zalika lam yastati al-arab al-fusaha al-ityan bi mithli aksar suratin min. Tare da wannan, Ƙur'ani ya gagari Larabawa, wanda cikin halittun Allah kaf Allah bai taɓa yin wata al'umma mai fasahan Larabawa ba, amma Larabawa suka kasa zuwa da sura mafi takaitattun ayoyi da za su yi muƙabalanci Alƙur'ani da cewa gashi mu ma mun yi. To kocin da Larabawa na daure suka kasa, Allah har a dangane da kiyama ba wanda zai iya zuwa da abin da yake kamar Alkur'ani. Fabada bihi bi hadhihi sura ka gairiha min as-suwari al-mabdu'a bi huruf al-hijaiyya. Mala ya ce da wannan ne yasa Allah madaukin sarki ya fara Suratu Sad da wannan harafi na Sad, kamar yadda ya buɗe sauran surori waɗanda aka fara su da ire-iren waɗannan haruffa, irin su alif lam mim, alif lam ra, nun qaf kaf ha ya ain sad da dai sauransu. Bi qasdi tahaddi al-arab, da nufin ƙalubalantar Larabawa cewa in kun isa kuna musu da ja dangane da ingancin Alkur'ani, to ga harufan da aka yi ƙur'anin da su, ku zo da irinsu, ku yi irin ƙur'anin in kun isa. Wa itiyan wa ithbatu ijazil Qur'an, da kuma tabbatar ma duniya da cewa Alƙur'ani ya zama gagara badau, ya gagari gagararru, ya ƙure waɗanda suke 'yan tsiwa ne da karambani, kuma har yau ana ƙalubalantan kafiran yau in za su iya. Ga fili ga mai doki, ya gagari iyayensu da kakanninsu waɗanda suka gabata, amma in suna ganin da dama to su jaraba mu gani. A cikin tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na al-Imam Shankiti, shi ko malamin ya ce: i'lam أن العلماء اختلفوا في المراد بالحروف المقطعة في أوائل السور اختلافا كثيرا. Malamai Sun yi saɓani dangane da waɗannan haruffa da ake buɗe Alkur'ani da su. A buɗe wannan sura da alif lam mim, wancan da alif lam ra, wannan da alif lam mim ra, alif lam mim sad, ha mim, nun, qaf da dai sauransu. To malamai sun yi saɓani, sun zo da bayanai mabambanta iri-iri. Wasu ƙira'il Qur'an al-azim yurajjihu wahidin min tilkal aqwal. Mala ya ce yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da bin diddikin Alƙur'anin da bincike dalla-dalla da malamai suka riƙa yi ya nuna cewa tattaruwan bayanai mabambanta da malaman suka yi dangane da manufa ko dalilin da ya sa aka buɗe waɗannan surori da waɗancan haruffa, to sun karkata kan dalili ƙwaya ɗaya ne. Wasan nazkurul khilafil mazkur. Mala ya ce za mu ambata muku saɓanin da malamai suka yi, wa ma yurajjihul qur'anu minhu bil istiqra, kuma tabbatar da cewa ƙwaya ɗayan shine daidai saboda yawaita karatun Alkur'ani da yawan tafsirin Alkur'ani da bin diddikin malaman tafsiri akan waɗannan haruffa da suke bayanan dalilin kawo su a farkon surori. Fanaqulu wa billahi jalla wa ala nasta'in. Mala ya ce to sai mu ce muna neman taimakon Allah madaukin sarki akan waɗannan bayanan da za a yi. Abinda mala yake sai ya gaya mana taƙaice shine waɗannan surori da aka buɗe su da waɗannan harfa irin su sad, irin su nun, irin su qaf da dangoginsu, malamai sun faɗi dalilai wanda suke tsammanin shi yasa Allah ya buɗe da waɗannan haruffan. To malam zai kawo mana su duka mu je su, sannan ƙarshe kuma ya tabbatar mana da ƙwaya ɗaya wanda bincike na ilimi ya tabbatar da shine mafi rinjayen zato a kan shi yasa Allah ya buɗe waɗannan haruffa da ire-iren su haka. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Za mu kawo su duka a matsayinmu na ɗaliban ilimi domin mu amfana da su. An gano wannan da kyau ko? Don ba sauri muke ana ba da baki ana cafewa, ya cafe da kyau ko ya sumbule, ba ruwan mai tafsiri, ba ruwan mai jan baki, an gane ko ba a gane ba, ko ba nan shine lissafin mu ba. In aya ɗaya muka yi tafsirinta da kyau, aka fahimce ta, aka yi aiki da ita a wannan wata na Ramadana, mu buƙatar mu ta biya. Mun gano wannan da kyau ko? Qala ba'dul ulama, wanda daga cikin malamai ya ce hiya mimma sta'thara Allah ta'ala bi ilmihi. Alif lam mim, alif lam ra, sad da sauransu, Allah kaɗai ya san me yake nufi. Kama bayyana fi Ali Imran, malai ce kamar yadda mun yi bayanin wannan a cikin sura Ali Imran, ita ma da alif lam mim aka fara ta. Wa mimman rawa anhu hazal qawl, daga cikin malaman da aka samo wannan maganan daga wurinsu cewa waɗannan haruffa Allah kaɗai ya san me ake nufi da su, akwai al'imam Abubakar As-Siddiq, sahabin manzan Allah, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Ali, akwai Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masu yarda. Cikin sabon annabi sun ce ba wanda ya san ma'anan waɗannan haruffa da dalilin da ya sa aka buɗe su da su sai Allah kaɗai. Kina fahimtar su wannan yana daga cikin mutashabih. Daga cikin tabi'ai akwai al'imamu Amir da al'imamu Sha'abi da al'imamu Sufyan Thauri da al'imamu Rabi bin Khaytham, wa tarahu Abu Hatim ibn Hibban. Duk waɗannan malamai sun tafi akan cewa waɗannan haruffa Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya buɗe surori da su. To kun ji zancen farko ko? To ku riƙe mana. Wakila wasu malamai suka ce hiya asma'ul lissuwar allati tutihat biha, ai waɗannan haruffa sunayen waɗannan surori ne da aka buɗe surorin da su. Misali, ba za mu shiga tafsirin suratul Sad ba, to suka ce Sad ita ce sunan suran, suka ce suratu Sad, suka ce suratu Qaf, suka ce suratu Nun, suratu Alif Lam Mim, suratu Alif Lam Ra.
Kun gane ma'ana abin da suke faɗi ko? Ka ce ai sunan surorin ne kawai. Wa mimman qala haza bi hazal qawl, daga cikin malaman da suka faɗi wannan magana akwai Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Wa yarwa ma yadullu li hazal qawl an Mujahid, kuma an ruwaito abin da ke goyon bayan wannan fahimtar nashi daga al'imam Mujahid wa Qatada wa Zaid bin Aslam. Duk waɗannan malamai suka ce mun gano ai ana nufin sunan surorin ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Qala Zamakhshari fi tafsirihi, shi ko Zamakhshari al-Mu'tazili a cikin tafsirin shi mai suna al-Kashshaf ya ce wa alaihi itbaqul aksar, mafi yawancin malamai akan haka suke. Wani ƙila an Sibawaihi annahu nassa alaihi, ya ce al'imamu Sibawaihi an ba da labarin shi ma abin da ya tafi a kai kenan. Wa ya atadidu hazal qawli bima thabata fi sahihi an Abi Huraira, abin da ke karfafan wannan maganar shine abin da aka ruwaito a cikin Bukhari daga sahabi Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yaqra'u fi salati subhi yawm al-juma'a, cewa annabi yana karantawa a duk asbahin ranar Juma'a alif lam mim sajada, sai ka ce alif lam mim baqara, alif lam mim ali Imran. Kun gano wannan da kyau ku? Yawwa. Wa hal ata alal insan, annabi yana karanta hal ata alal insan, sota insanin kenan. Wakila, wasu malamai suka ce hiya min asma'illahi ta'ala, waɗannan haruffa sunayen Allah ne. Wa mimman qala bi haza Salim buna Abdullah, daga cikin malaman da suka fahimci cewa waɗannan haruffa sunaye ne daga cikin sunayen Allah akwai Malam Salimu ɗan Abdullahi ɗan Umar da al'imamu Sha'abi da Ismail bin Abdurrahman as-Siddi al-Kabir. Warawa ma'anahu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa anhu aidan. Har ila yau shigen wannan maganan da ke cewa ai waɗannan haruffa sunayen Allah ne, sadu sunan Allah ne, qaf sunan Allah da sauransu, aka ruwaito daga waɗannan malamai har aka ji cewa Ibn Abbas ya ce annaha aqsamun aqsama Allahu biha, ai waɗannan haruffa rantsuwa ne da Allah maɗaukin sarki yake rantsewa da su. Wa hiya min asma'ihi, kuma ma harfan sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Warawa na hawahu an Ikrima, an samo shigen wannan magana daga al'imam Ikrima, almajirin al'imam Ibn Abbas. Wakila, har ila yau wani malamin ya ce hiya hurufun kullu wahidin minha min ismin min asma'ihi jalla wa'ala, suka ce haruffa ne amma kuma sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Fal alif, shi alif misali na alif lam mim masalan, miftahu ismillah, ai kaga shine farko a sunan Allahu. Ma'ana in ga ce Allahu, alifin na alif lamim to yana wakiltan Allahu ne. Wallam, ita kuma lamun ɗin alif lamin mafatih ismul latif, idan kuma kaga ita ce mabuɗin sunan Allah al-latifu. Wal mim miftahu ismul majid, idan kuma kaga mimun da ya daka buɗe sunan Allah al-majid. Wa hakaza, suka ce ga gani sunan Allah ne. Wa yarwa haza an Ibn Abbasin, ana ruwaito irin wannan fahimtar daga Abdullahi dan Abbas wa Ibn Mas'udin wa Abil Aliya. Wastadalla li hadha al bi anna al-arab, suka kafa hujja da cewa su Larabawa qad tutlaqu al-huruf al-wahid min al-kalima wa turidu bihi jami'ul kalima ka qawl zajir. Suka ce ai Larabawa sukan yi amfani da kalma ɗaya, ai harafi ɗaya, suna nufin kalma ce, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa qultu laha qifi faqala li qaf la tahsabi anna Nasibana al-ijaf. Kaga ya ce hala ifi, mun gano wannan kyau ko? Sai da ce qaf, ki tsaya. Madadin da ce me? Na tsaya, sai ta amfani da kalmar me? Kun gano wannan da kyau ko? Za a iya amfani da harafi ɗaya ana nufin jumla mai tsawo, ana nufin bayani mai tsawo. Kamar misali sad, suka ce harafi ne da ke nuna sunan Allah na me? As-samad. An gano wannan da kyau ko? Da dai sauransu. Jama'ar Annabi, idan Allah maɗaukin sarki ya raya mu a zuwa gobe, to za mu zo za mu yi ƙarin bayani kan wannan, sannan kuma sai mu dangana da sauran bayanan da malaman suka yi dangane da abin da ya shafi waɗannan haruffa, sai kuma mu fara tafsirin mu gadan-gadan da izinin Allah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace da falalar da ya tattara a cikin wannan wata na Ramadan. Shiɗanin da za a ɗaure, Allah maɗaukin sarki ka sa ba ma cikinsu. Allah ka sa mu rabauta da tafsirin Alkur'ani a cikin wannan wata, ka sa muna daga cikin wanda idan an buɗe ƙofar rahama za mu bi, za mu shige kawai mu faɗa cikin aljanna. Allah maɗaukin sarki ka yafe mana, ka tausaya mana, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka amintar da mu, ka yauƙaƙa arzikin mu, ka ba mu lafiya a cikin jikunan mu, ka soya da Alkur'ani cikin mu. Allah maɗaukin sarki ka sa mu dace. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum